Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadari wa miqdaril azim. Za mu ci gaba da karatunmu na Sahihul Bukhari, wanda muna za mu tashi kitab, muna cikin Kitabul Kusuf. Za mu tashi babu sadaqati fil kusufi, wato yin sadaka a cikin halin da aka tsinci kai cikin kusufi, shine ko kusufin shamsi, kisfewar rana, ko kuma kisfewar wata.
Akwai hadisi ɗaya kafin Akwai hadisi ɗaya kafin babu.
Na'am? To mu je shi.
حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا هاشم بن القاسم قال حدثنا شيبان أبو معاوية عن زياد بن علاقة عن المغيرة بن شعبة قال: خسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم مات إبراهيم، فقال الناس: خسفت الشمس لموت إبراهيم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشمس والقمر لا ينكسفان لموت أحد ولا لحياته، فإذا رأيتم فصلوا وادعوا الله.
Na'am. To wannan shine cikin hadisi ɗayan da ba mu ba ko a cikin babu salati fi kusufi shamsi, wato shar'anta yin sallah a cikin halin da aka tsinci kai cikin kisfewar rana. Shine ya kawo wannan hadisi na Abdullahi bin Muhammad, ya ɗaga shi zuwa ga Mugiratu ɗan Shu'uba, yake cewa kasafatin shamsu ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawma mata Ibrahim. Rana ta samu kusufi, ma'ana ta kisfe, shine dare biyu da muke cewa a nan a yarenmu na Hausa. A zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama sai mutane sabai suka dinga cewa kasafatu shamsu limoti Ibrahima, ai wannan kisfewar da rana ta yi ta yi ne saboda mutuwar annabi, mutuwar Ibrahimul Mu'azzam, dan shugaba sallallahu alaihi wasallama, dan Mariyatul Qibtiyya. Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce inna shamsa wal qamara la yankisfani li mauti ahadin, ai da rana da wata ba sa yin kusufi saboda mutuwar wani. Idan wani ya mutu to ba sa yin kusufi, yawwa, ko wala la hayatihi, ko dan rayuwar wani. Fa idza ra'aytum fasallu, idan kuka gansu ku tashi ku yi sallah, warqullah azza wa jalla. To ka kasa fasallu din shine mawdu'it tarjama a nan wajen. Na'am.
باب الصدقة في الكسوف.
Babin wato halaccin yin sadaka fil kusubi, a cikin halin kusufin shamsi, ma'ana kisfewar rana ko wata.
حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أنها قالت: كسفت الشمس في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai da Aisha take cewa rana ta yi kusufi a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ma'ana ta kisfe. Fa sallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin nasi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yi wa mutane sallah.
فقام فأطال القيام.
Ya tsaya ya tsawaita tsayuwan nasa.
ثم ركع فأطال الركوع.
Sannan sai yi ruku'u, ya tsawaita ruku'un.
ثم قام فأطال القيام وهو دون القيام الأول.
Sannan ya kuma miƙewa fa'aɗa ƙiyama, kuma ya kuma tsawaita tsayuwar, wa huwa dunal qiyam al-awwala, amma kuma bai kai tsayuwa ta farko ba. Sun maraka, sannan ya ruku'u, sannan ya tsawaita ruku'u.
فأطال الركوع وهو دون الركوع الأول.
Shi kuma wannan bai kai ruku'un na farkon ba.
ثم سجد فأطال السجود.
Sannan kuma ya ɗago sai ya sujjada, kuma ya tsawaita sujjada da yin tasbihi a ciki.
ثم فعل في الركعة الثانية مثل ما فعل في الأولى.
Sannan sai ya aikata a cikin raka'a ta biyu kwatancin abin da ya aikata a cikin raka'a ta farko.
ثم انصرف وانجلت الشمس.
Sun man sarrafa, sannan sai ya sallame daga sallah. Haƙiƙa rana kuma ta yayi.
فخطب الناس
Manzala sai wa mutane huɗu ba, wa asna alaihi, ya kirari ga Ubangiji.
ثم قال: إن الشمس والقمر آيتان من آيات الله،
Sannan sai ya ce, ya ce haƙiƙa rana da wata wato ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji.
لا ينخسفان لموت أحد ولا لحياته،
Ba sa yin kusufi, ba sa kisfewa saboda mutuwar wani ko rayuwar wani. Fa'iza ra'aytum zalika fadu, idan kuka ga haka to fad'ullaha, ku roƙi Ubangiji, ku yi kabbara, ku yi sallah, wata saddaku, ku yi sadaka.
فادعوا الله وكبروا وكبروا وصلوا وتصدقوا.
Daman ya ce babu sadaka fil kusufi, abin da yake nema kenan, ana yin sadaka wato in ana cikin halin kusufi.
ثم قال: يا أمة سيدنا محمد،
Sannan sai ya ce, ya al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama,
والله ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو تزني أمته
Ya ce wallahi babu ɗaya wanda ya kai Allah kishi, kishin a ce bawansa ko baiwarsa ta yi alfahasha ko kuma ya yi alfahasha. Allah yana kishin haka.
يا أمة سيدنا محمد،
Ya ce ya al'umma ta shugaba sallallahu alaihi wasallama,
والله لو تعلمون ما أعلم
wallahi da kun san ma abin da na sani, da sai lalle da sai kun yi dariya kaɗan, wala bakaitun kasiran, kuma wallahi da sai ku yi dariya dariya mai yawa.
ولبكيتم كثيرا.
Shine wala bakaitun kasiran, wallahi sai ku yi kuka kuma da yawa.
باب النداء بالصلاة جامعة.
Ya ce babi kenan yin kira, a yi kira, a yi shela da cewa as-salatu jami'atun. Yawa ita sallah wato ma'abuciyar taruwan mutane ne, mutane su taru. Na'am. Fil kusufi, a cikin sha'anin kusufi shamsi. Na'am.
حدثنا إسحاق قال أخبرنا يحيى بن صالح قال حدثنا معاوية بن سلام بن أبي سلام الحبشي الدمشقي قال أخبرنا يحيى بن أبي كثير قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن بن عوف الزهري عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما قال:
Daga Abdullahi bin Amrin yake cewa
لما كسفت الشمس على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم
ya ce yayin da rana ta yi kusufi a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallam,
نودي عن الصلاة جامعة.
ya ce to shi kenan sai aka yi shela. Yawwa, a wata ruwayan kuma manzala sallallahu alaihi wasallama, a ruwa sai da Aisha a hadisin da manzala sai kira ya tura mai kira da yi kira cewa as-salatu jami'atun. Na'am.
باب خطبة الإمام في الكسوف.
Wato yin huɗubar liman a cikin kusufi.
وقالت عائشة وأسماء:
Sai da Aisha da Asma'u suka ce
خطب النبي صلى الله عليه وسلم.
manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi huɗuba.
حدثنا يحيى بن بكير قال حدثني الليث عن عقيل عن ابن شهاب ها وحدثني أحمد بن صالح قال حدثني عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال حدثني عروة عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت: كسفت الشمس في حياة النبي صلى الله عليه وسلم،
Sai da Aisha take cewa hasafatu shamsu fi hayatin nabi sallallahu alaihi wasallama, rana ta yi husufi a zamanin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فخرج إلى المسجد،
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya fito zuwa masallaci,
فصف الناس وراءه،
sai mutane suka yi sahu a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai kabbara.
فكبر، فقشرع رسول الله صلى الله عليه وسلم قراءة طويلة،
Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta yi karatu, karatu wanda yake mai tsayi. Can wani hadisin yake cewa kamar kwatancin suratul baqara. Na'am.
ثم كبر
Sannan yayi kabbara
فركع ركوعا طويلا،
ruku'an ɗawila, yayi ruku'u ruku'u wanda yake mai tsayi.
ثم قال: سمع الله لمن حمده،
Sannan ya ce sami Allahu liman hamida.
فقام ولم يسجد،
To kuma sai ya miƙe, maimakon ya miƙe kuma bai yi sujjada ba.
وقرأ قراءة طويلة
Ya sake yin wani karatu, karatu mai tsayi kamar kwatancin Ali Imrana a wata ruwayar, wanda kuma shi kuma bai kai karatun farko ba.
هي أدنى من القراءة الأولى، ثم كبر وركع ركوعا طويلا
Sannan ya kabbara ya ruku'u ruku'u mai tsayi,
وهو أدنى من الركوع الأول،
shine wato bai kai shi kuma ruku'u na farko ba.
ثم قال: سمع الله لمن حمده،
Sannan sai ya ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, summa sajada, sannan kuma sai ya sujjada.
ربنا ولك الحمد،
Shi sa wata ruwaya zaka ga an yi ruku'un, in an ɗago, an kuma yi ruku'un, a lafazin hadisin sai ga bai kawo cewa an ɗago ba, sai ya ce ko summa sajada. To kaga a wannan kuma ruwayar sai bayyana din ce ba an yi ruku'un na biyun kuma sannan kuma ya ce sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamdu, aka ɗago, summa sajada, sannan ya sujjada. Kan mutum ya ɗauka ko dan ya ga ruwayoyin da ba a faɗi wannan ba ya ɗauka babu, akwai.
ثم قال في الركعة الآخرة مثل ذلك.
Sannan sai ya faɗa haka ku yi irin wannan dai a cikin raka'a ta ƙarshe, kwatancin dukkanin abin da yake cikin raka'a ta farko.
فاستكمل أربع ركعات في أربع سجدات.
Don haka fasta kamala arba'a raka'atin, sai ya zama ya cika ruku'u guda huɗu fi arba'i sajadatin, kuma cikin sujjadu wanda suka su kuma guda huɗu a cikin wannan sallar.
وانجلت الشمس قبل أن ينصرف.
Shikenan sai ya rana ta yayi kabla an yan sarrafa, kamun shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ma sallame daga sallah.
ثم قام فأثنى على الله بما هو أهله.
Sannan ya miƙe ya yi kirari ga Ubangiji da abin da yake macancanti gare shi.
ثم قال: هما آيتان من آيات الله،
Sannan ya ce huma ayata ne, su ayoyi ne daga ayoyin Ubangiji.
لا يخسفان لموت أحد ولا لحياته.
Ba sa yin husufi da saboda mutuwar wani wala hayatihi ko kwa rayuwarsa.
فإذا رأيتموهما فافزعوا إلى الصلاة.
Manzala ya ce farada ra'aytumuhuma fafza'u ila salati, idan kuka gansu shi kisfewar rana ko wata, to ku fuskanci ko ku zabura zuwa yin sallah.
وكان يحدث كثير بن عباس
Ya ce Kasiru ɗan Abbas ya kasance na zattawa
أن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما
cewa Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya kasance na zantarwa
كان يحدث يوم خسفت الشمس بمثل حديث عروة عن عائشة.
ranar da rana ta sufi da kwatancin hadisin Urwatu ɗan Zubair ana Aisha ta daga Sayyida Aisha, wanda ya karɓa daga Sayyida.
فقلت لعروة:
To in ji sai yake cewa sai faƙul, sai na ce da Urwatu,
إن أخاك يوم خسفت الشمس بالمدينة
yake haƙiƙa babanka a ranar da rana ta husufi a Madina,
إن أخاك
eh, inna a haka afuwan, haƙiƙa ɗan uwanka
يوم خسفت الشمس
a ranar da rana ta kusufi a Madina
بالمدينة لم يزد على ركعتين مثل الصبح.
shi bai yi daɗi akan raka'a biyu ba. Yana nufin Abdullahi bin Zubairin kenan. Yawwa, kaga ɗan uwan Urwatu ne, Urwatu ɗan Zubair. Misalar su bi kwatancin asubahi kawai yi sallah raka'a biyu.
مثل. قال: أجل،
Lokacin yana amirul muminina, da rana ta yi kusufi shikenan da ya zo kawai shi sai raka'a biyu, bai wacce raka'a biyu mai ruku'u huɗu ba. Shikenan sai ya ce ajal, ya ce eh ajal, haka ne.
لأنه أخطأ السنة.
Sai ya ce abin da ya sa ya haka, ya kuskure wa abin da yake shine sunna. Yawwa, ya ce ya kuskure wa abin shi Zuhuri ne yake tambayarsa, yake tambayar Urwata din, ya kuskure wa sunna. Saboda kaga shi a nan wajen shi Urwatu ɗan Zubairu, abin da yake a sunna shine duk raka'a ɗaya a yi mata ruku'u guda biyu. Yawwa, to shi kuma Abdullahi bin Zubair gashi kasancewarsa sahabi ne, to shi kuma sai ya zo sai ya ruku sai yi ta raka'a biyu. Kaga a nan wajen idan ka tafi rinjayen shi Urwatu bin Zubair, hadisin zai zamo kamar hadisi ne wanda yake mursali. Nan kuma ga hadisi wanda yake muttasali zuwa ga shi Abdullahi bin Zubairu, kaga shi kuma nan raka'a biyu, kaga zai iya kuma duk zai shi kuma ya raka'a biyu. To kar ya zamo ah to ya aka shi wanda yake muttasali, tunda muttasali ne, muttasil isnadi ne, ga shi an samu raka'a biyu, wannan kuma wanda yake shi kuma mawqufi kan shi Urwata dan Zubair, shi kuma yi irsalinsa, amma kuma shi ne daidai akan sunna. Kaga dole muttasil din shi za a fi wannan. To shi sa sai gagga sai yake to dan ka gane cewa an samu wahami ne a gurinsa, ya kuskure ne shi Ibn Zubair din, amma huɗu ne shi ne sunna. Yawwa, yin biyun da ya haɗa a sunnata, kama ya samu wahami ne a cikin abin, yi ne kama ya kuskure wa sunna. Na'am.
باب
Hadha babun.
هل يقول كسفت الشمس أو خسفت؟
Nan ya ce to yanzu shin mai faɗi yana iya cewa kasafatu shamsu ko kuma ya ce hasafatu shamsu?
وقال الله تعالى: فإذا قضى الله
A iya haɗa musu a ce kasafatu shamsu ko kuma hasafatu shamsu, ana iya faɗan haka?
وقال الله تعالى:
Ya ce ai ga Ubangiji tabaraka ta'ala cewa wa khasafal qamar.
حدثنا سعيد بن عفير قال حدثنا الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير أن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى يوم خسفت الشمس.
Ya ce to abin da ya sa ya kawo wannan ya tabbibin babin nan da cewa hal ya kulu kasafatu shamsu au hasafan, saboda ya tabbata akwai ruwa da ya zo yake cewa ta hanyar Zuhuri daga mawqufi akan shi Imamu Zuhuri, ya zo da lafazin cewa la taqulu kasafatu shamsu walakin qulu hasafat, kada ku ce kasafatu shamsu, sai dai ku ce hasafatu shamsu, abin da za ku faɗa kenan. To shine sai Imam Bukhari ya kawo wannan babi ne nuna a'a ba haka ba ne, za ka yi ɗalakin kasafat ɗin akan shamsu, ka yi ɗalakin hasafat ɗin akan shamsu, kamar da shi ma wata za ka iya masa ɗalakin na kusufi, kuma za ka yi masa ɗalaki na kusufi. Yawwa, tunda idan shi kaga suka ce in aka ce shi kusuf da kaf shine kamar tagayyuri kenan, daga farinsa kamar rana daga tana cikin haskanta kuma ta dinga komawa baki, shine kusuf. Shi kuma kusuf shine kamar raguwarsa, ya dinga yankwanewa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana yin ƙasa, yana raguwa. Shi yasa sun sai kusufi sai su juya shi idlaƙinsa akan rana, shi kuma kusufi tunda shi za ga wata raguwa yake, raguwa yake, kamar yana shigewa ciki in yana wannan zazzaɓin. Sai suka ce shi kuma kusufi sai dai shi kuma a idlaƙinsa akan shi wata. To Imamu Bukhari ya ce a'a, ya nuna cewa a'a duk ba haka ba ne, saboda abin da ya zo a cikin hadisi gashi. Ya ce cewa to ya kawo hadisin Sa'id bin Ufairin ya ɗaga shi zuwa ga Urwatu ɗan Zubairu daga sai da Aisha zojin Nabi sallallahu alaihi wasallama ta ba shi labari cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a ranar da rana ta yi kusuf.
فقام فكبر فقرأ قراءة طويلة،
Faƙa maka fakabara faƙara ƙira'atan ɗawilatan, ya tashi ya kabbara ya karatu karatu mai tsayi.
ثم ركع ركوعا طويلا،
Sannan ya ruku'u ruku'u mai tsayi, sun marafa a ra'asahu faƙala, sannan ya ɗago kansa sai ya ce sami Allahu liman hamida, sai miƙe kamar yadda yake.
رأسه، سمع الله لمن حمده، وقام كما هو، ثم قرأ قراءة طويلة
Sannan sai ya karatu karatu mai tsayi.
وهي دون من الأدنى من القراءة الأولى،
Shi yana wato bai kai karatu na farko ba. Sun maraka ruku'un ɗawila, sannan sai ruku'u ruku'u wanda yake mai tsayi.
ركوعا طويلا،
Wahiya adana mina, shi kuma bai kai raka'a ta farko ba.
وهي أدنى من الركعة الأولى، ثم سجد سجودا طويلا،
Sannan sai sujjada sujjada mai tsayi.
ثم فعل في الركعة الآخرة مثل ذلك،
Sannan sai ya aikata irin wannan a cikin raka'a ta ƙarshe. Sun masallama, sannan sai ya sallama.
وقد تجلت الشمس.
Waƙat haƙiƙa ranar ta yaye kuma. Fa haɗaban nasa, sai yi mutane huɗu ba.
فخطب الناس
Faƙala, ya faɗa a cikin sa'anin kusufi shamsi wal ƙamari.
قال في كسوف الشمس والقمر
Faƙala fi kusufi shamsi wal ƙamari, sai ya faɗa a cikin sha'anin kusufi na rana da wata. Kaga ana idlakin kusufi a kan rana da wata. Yawwa, innahuma ayatani, su ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah, ma'ana da rana da wata.
ما آيتان من آيات الله.
La ya khasifani, kaga an musu idlakin hasafu da ita kusufi, da ita ranar da ita watan, sai aka yi musu tasniya la ya khasifani. Yawwa, ba kamar yadda wasu ke ganin cewa a'a sai dai shi husufi a bar shi ga wata yadda ya zo hasafal kamar, shi kuma kusuf a bar shi ga rana. Imam Bukhari ya ce a'a, ai ga hadisi ya zo, abin da manzo Allah ya faɗa shi za a tafi a kansa. Ya ce la ya khasifani li mauta ahadin wala li hayati, ba sa yin husufi, ba sa ga mutuwar wani ko rayuwarsa, shine ba sa canjawa, ba sa yin wannan zazzaɓin da suke yi. Yawwa, saboda mutuwar wani dan rayuwarsa. To kaga da rana da wata duk zaka yi musu idlakin kusuf. Fa idza
رأيتموهما فافزعوا إلى الصلاة.
idan kuka gansu, don haka ku tashi zuwa ga sallah.
باب قول النبي صلى الله عليه وسلم يخوف الله عباده بالخسوف.
Alhamdulillah, mu tsaya a nan wajen.